Karo na biyu sha jama'a muna ji muna. Sorry, sir. Kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
To da kai kana nema ka kar wannan ba me ne yake akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Dan annabi kar ku kashe ni, tsargiya nake.
Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Ku ci gaba da subscribing ɗin a Warwasa 24 TV domin samun ƙayatattun bidiyoyi da fina-finai irin na Hausawa a wannan tasha. Kar ku manta, sunan tashar a Warwasa 24 TV. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon bidiyoyi masu nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Assalamu alaikum. Ina masoyan mu maza da mata. Na san kuna son ganin abubuwan mu kala daban-daban. To ku garzayo a Warwasa 24 TV saboda ku duka ganin abubuwan mu na YouTube channel. A Warwasa 24 TV, kar ku manta ku danna mana subscribe daga zarar mun ɗora abu da ku sanar muku, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
To, da farko muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Yau muna tare da wato Hajiya Momee Gombe, wanda kuka fi sani da ƙaramar su babbar su, amma ita kuma ta ce ita ƙaramar su ce, amma wasu kuma suna cewa ƙaramar su babbar su. To, inda muka zo fagen kun ga yadda muke shirye-shiryen mu a kullum, mu kuna bibiyar mu. To yau mun zo mu tattauna da ita a sabon album ɗin da zai fito a wannan 2021, shi ne ce bari mu same ta mu tattauna da ita. Momi, masu kallon ki suna kallon ki.
Sunana Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momee Gombe, jaruma a masana'antar Kannywood.
Kuma mutuniyar ina ce, Kano ko Abuja ko Bauchi ko Agadez ko?
To, tun da kaji an ce Gombe, Momi yar jihar Gombe ne, a nan ta yi rayuwa komai da komai.
A nan kika yi karatu ko a Kano?
Ai, a Gombe ne primary school, secondary school, duka komai rayuwa na kawai business ɗina ne Allah ya ba shi.
Wato sana'ar fim, ko kin taɓa wani business ɗin ne banda harkar fim?
Gaskiya kawai dai fim ɗin ne kaɗai sana'a da na fara yi.
Wane fim kuke shirya ko wane waƙoƙi kuke yi?
Bidiyo album muke.
Bidiyo album. Kamar wane waƙoƙi kuke yi?
To waƙoƙin suna da yawa.
Kamar wacce da wacce, saboda masu kallon ki suna bin ki? Saboda bibiyar ku da suke, suna so su sani tunda kun ce 2021 za ku saki sabon album ɗin.
Gaskiya ne wannan. Akwai Kalmar So, akwai Yadda Kunne Ya Ji, akwai 'Yar Arewa. Waƙoƙin dai suna da yawa. Kawai iya abin da zan ce, masoyan mu su kira kawai su dakace.
Wacce ce 'Yar Arewa kuma?
Wata waƙa ce mai da kai baran da iya maka ta.
Dan Allah, amma ko baiti ɗaya ki dan Allah. Na san kin kika waƙar.
To ko ni na fa ni dai zan ba su dai su zo su galla lokacin yayi.
Ba za ki gane ba saboda ana sawa mutane suna tambayar mu, shi yasa in kin musu baitin za su ji daɗi har su ƙara bibiya.
To amma ni ba ka sani murya ta musu daɗi ko kuma murya ta ba musu daɗi ba.
Mutane ba su gane ba. Kin san dole zan gyara.
To a na san za ka gyara gaskiya.
Saboda daɗin san waƙar da ke shi yasa ki ta yaya kin kasa yi. Ita waƙar soyayya ce ko ƙiyayya ko dai kawai ta yi kama da ta wani masoya ne?
Eh, waƙar soyayya ce wanda ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Eh, kamar me aka faɗa a waƙar kawai abu irin ta soyayya saboda masu kallon ki?
Yadda waƙar take nunawa, kamar masoyi ne da masoyinsa. Suna soyayya sun shaƙu sosai, sai ya yi mata kuskure. Da ya yi mata kuskure, ita kuma sai ta nesanta kanta da shi. Da ta nesanta kanta da shi, shi kuma ya rasa a ina zai je ya nemo ta. Saboda na farko bai san ta da ƙawaye ba, bai san ta da kowa ba, ita kaɗai take rayuwarta sai gidansu, to sai ya rasa ta ina zai ganta. Ita kuma ta nesanta, duk inda ta san za ta gan shi, to tana kiyaye kanta da zuwa inda zai ganta. To dalilin da ya sa yake wannan waƙar kenan.
Shi ne nake so ki Gaya mana kin fara guduwa, ya baitin waƙar da kuka yi?
To, na karaɗe ƙauye na koma birane. Zo mu zo mu tallan ƙauna, kin ji 'yar arewa. Na durƙusa a kan gwiwata idan kuskure ne. Ki yafiya garan da san ya kama na rogare.
Wato da ya tafi ma yana dawowa ya biyayya.
Yana dawowa ya yi biyayya.
To saboda me ya ɓata mata rai da ainihin?
Ya haka da mawaƙi ya faɗa, wataƙila ya mata kuskure ne, shi yasa sai ya faɗa wannan magana.
To gashi yanzu muke ƙoƙarin yadda kuke aiki kuma gashi sai mu ga an ce a tsaya rana ta sauka, an ce a je a canza kaya. Aikin nan kuna ɗaukar kwana nawa kuna yin sa?
Eh, to gaskiya kowane waƙa muna ɗaukar kwana 2 muna yi.
Yanzu a waƙoƙin nan kun kai kwana nawa kuna aiki?
Gaskiya mun kai sati ɗaya.
Sati ɗaya kuna wannan waƙoƙi. To me za ki ce wa 'yan kallon ku a shawara za su dinga ba ku gyara ko wani abu haka? Saboda kin san masoyinka in yana ganin ka ko ya kuskure wani ba zai iya faɗa maka ba. To wace hanya zai bi, addu'a zai maka ko hanya zai bi ta inda ake sadarwa ya gaya muku?
Duk masoyin da yake son ka, idan kai kuskure gaya maka yake. Dalilin da yasa zai gaya maka saboda son ka yake, baya son ka ƙara aikata wannan kuskuren. Amma duk mutumin da za ka yi kuskure ya kasa gaya maka, ba masoyin ka ba ne. Ya san ta inda zai bi, akwai social media, akwai Instagram, akwai WhatsApp. Ba ka da lambar mutum ma kana da Instagram, za ka yi mishi, za ka bi shi ta DM ka yi mishi magana. A wuri kaza ka yi kuskure, ya kamata ka gyara, kaga ya zama masoyin ka kenan. Amma har in zai ga ka yi abu bai ce maka gyara ba, ba masoyin ka ba ne, saboda gaba za ka ƙara yin kuskuren da ya fi wannan wataƙila. Kaga ba tare da ka sani ba, ɗan adam kuma ajizi ne, duk yadda ka kai da yin abu mai kyau ko kuma kana ƙoƙari ka ga ka kiyaye abu, wata ran za ka iya yin kuskure.
Allah sarki, Hajiya Momee Gombe, da akwai wata majiya da ana yi mana text ana gaya mana ana cewa akwai wata da kuke ɗaukar hoto ko kuna abu. 'Yarki ce ko 'yar ƙanwarki ko dai gashi nan dai kira ki ba wa masu kallon ki ƴar.
Eh, a ta wata fuskar 'yata ce, saboda ka san ɗa na kowa ne. Ni Momee Gombe gaskiya na taɓa aure amma ban taɓa haihuwa ba. Amma Allah ya bani 'ya, don ba sai ka haifi 'ya kake samun 'ya ba. Allah yakan iya baka 'ya.
Eh, saboda kin ce ɗa na kowa ne, wato kin riƙe ta kenan, 'yar yarki ce ko 'yar ƙawarki?
Wallahi ita dai 'yar a inda na fara ganin ta muna aiki ne sai baban ta ya zo da ita. Da baban ta ya zo da ita sai ya ce za a yi mata hotuna ne za ta yi birthday. Sai na ce kai, amma yarinyar ta burge ni, ina son ta. Sai ya ce to an baki. Sai na ce to na gode. Muka yi hotuna da ita. Ranar birthday ta sai baban ya gaya min, sai na sa hoton birthday ta a wayata. Shi kenan daga nan sai na je wurin sana na ce Momee Gombe ai tana da 'ya, ai ta bayyana 'yarta, ai ta. Ni kuma a lokacin da na ji daɗi da ita saboda Allah bai bani ba. Sannan sai Allah kuma da bai bani ni na haifa ba sai ya bani a duniya. Da ya bani kuma still sai mutane kuma suka yarda da cewa 'yata ce. To wannan abun sai ya min daɗi, sai na ce to Allah baka bani aihuwa na aihu na ɗauki ɗana ba, amma kuma ka bani 'yar. To Ubangiji Allah ka samu santa kamar yadda na haifa a ciki.
Yanzu Momee Gombe an ce kin kusa aure. Gaskiya ne ko ƙarya?
Eh, maganar na kusa aure gaskiya ne. Insha Allah ina nan ina sa ran very soon lokacin ne kowa zai sani wannan maganar gaskiya ne.
Cikin Kannywood ɗin ne ko kuma a wani waje?
A'a, ni dai ba zan ce gashi a inda zan yi aure ba, amma dai gaskiya ina nan na kusa yi bismillahi in Allah ya yarda masoya na su jira lokacin zan gayyaci kowa da kowa. Kai har da ma wanda ba masoya na ba su zo mu farin ciki.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma kuma Momee Gombe da akwai wani tambaya ɗaya biyu da ake kira da ake tambaya ta. Waƙoƙin nan da ake yi, sadarwarsu, kuna buga su a CD ne ko kasuwa ta tsaya ko me ke faruwa?
Eh, kasuwa ta tsaya, amma mu idan muka yi waƙoƙi muna sawa a YouTube channel, sannan kuma muna ba wa masu kasuwa suna bugawa.
Wato kenan in za a nemi wannan waƙoƙin kamar yaushe za a sake su?
To.
Tunda kun ce 2024. Kuma ba ma san kafin yanzu an fara tambaya kuma ta kusa zuwa. Kuma mu san me za mu ce wa da masu kallon ku. Saboda suna bibiyar ku, suna ganin hirar ku, suna ganin yadda kuke yin ayyukan ku, suna tausaya muku, suna muku fatan alkhairi. Yau ya kamata ki gaya musu abin da suke tafiya, saboda kin ga a cikin wannan fim ɗin da kuke, na ga yadda ake ƙoƙari ake shan wahala, yadda ake riƙe Kyamara ake motsawa, amma sai in ga kamar ku ba kwa damuwa, ko kun sa abin ne a ranku kawai. Tunda na ga ake kamar ba wahala.
Eh, da wahala, amma duk abin da ya kasance business ɗinka ne, a nan kake neman halak ɗinka, to ba zai kasance wahala a gare ka ba. In dai ka sa rai a kan abu kuma kana da confidence ɗin za ka yi, to za ka iya kawai. Kawai dai abin da za ka yi ne kawai ka tsarkake zuciyarka, ka zauna da kowa lafiya, shi kenan.
Ke kin tsarkake zuciyarki kenan. Amma kawai industry ana cewa ai kuna faɗa da su, gaske ne ko ƙarya ne?
Kai ni ba na faɗa da kowa wallahi.
Yanzu a ƙawayen masana'antar fim ɗin wannan industry, wa kuke alaƙa da ita kuke mutunci sosai?
To ni gaskiya dukkan su kowa ina zaman lafiya da shi, sai dai ka san yanayi na rayuwa.
Eh, akwai mai baki shawara a yi akwai wanda ta ce momi kaza, tunda ta riga ki zuwa wannan wanda kuma kin san tana yin kallon ki. Za ki iya gaya mana ita ko ki gaishe ta ko wani abu saboda tana kallon ki ita ma.
Wadda take bani shawara?
A 'yan fim wanda suke burge ki da kuma mawaƙa.
Wanda suke burge ni, ka faɗa abubuwa da yawa, wanda suke burge ni daban, wanda suke bani shawara daban, mawaƙa kuma daban.
Duk ina so ki gaya min, ai uku na tambaye ki.
To wanne kake so?
Ina so ki fara min da mawaƙa wanda suke burge ki, suke baki sha'awa kuma kike bibiyar su tun kamin ki shigo masana'antar.
Maza?
Maza.
Nazifi Asnanic.
Sai wa? Sai wa? A dariya kike yi. Mutane suna kallon ki, sai wa?
Sadi Sidi.
Sadi Sidi Sharifai kenan, biyu kenan. Sai wa?
Umar M Sharif.
Umar M Sharif uku kenan. Su ne suke baki nishaɗi ko da kafin ki
Tun kafin na zo masana'antar Kannywood.
To godiya nake. Su kuma waɗannan 'yan fina-finai da kallo da fina-finan Hausa, wacce ce ita kuma jigo a kallon da kike take baki sha'awa?
To, wanda ya san Momi, ya san wadda take burge shi, ya san wadda take ba ta sha'awa a masana'antar Kannywood, ba zai wuce mace ɗaya ba, kowa ya riga ya sani. Kowa ya san cewa ni masoyiyar Washa ce, sannan ita ma kanta ta sani, sannan 'yan masana'anta sun sani, duniya ma sun sani. Ni kawai duk abin da ta yi yana burge ni. Kawai duk abin da ta yi ni yana burge ni.
Kuma ranar da kuka fara haɗuwa ita ne miki ko ki neme ta?
Muna location sai aka ce min Washa za ta zo. Sai na ce to Allah ya kawo ta lafiya. Da ta zo tana zuwa kawai sai ce to dama tun kafin mu haɗu just ta san, yawwa, ta san cewa ni ina ƙaunar ta, ta sani. Kuma da ta zo yadda nake tunanin ta ma sai ta ninka haka kawai.
Wato da ke ganin za ta kalle ki sai ta ga kamar ta ɗauke ki kamar 'yar uwa ke.
Wallahi sai ta ninka haka, sai ta ɗauke ni tamkar ƙanwarta. Ta ja ni tana ganin na Momi, ta ja ni baya muka yi ta abubuwa. Wallahi in ka gani abin kai ma sai ya burge ka saboda yanayin yadda nake ƙaunar ta, ita ma kuma sai ta ƙaunace ni fiye da yadda tunani na yake.
To yanzu a wanda kuke mu'amala wanda na faɗa, kin ga ɗaya na faɗa, ɗaya, biyu, na uku, to na uku nake so ki ƙarasa.
Gaskiya a Kannywood mace da ta fara kira na ta bani shawara, ta ce min, "Momi, ki yi kaza, ki yi kaza." Ba wata mace bace illa Halima Atete.
Halima Atete Maiduguri ke.
Eh.
Na ji suna ce Eh,
Sarauniya. Sosai. Sarauniya Halima Atete ita ta fara kira na, ta ce min, "Momi," na ce mata na, ba ma ni ta kira ba, darakta na ta kira. Da ta kira shi sun shiga suna ko suna magana, sai ya ce ba ni, sai ta bani, sai ta gaggaya min wasu abubuwa daban-daban da ya kamata na kiyaye da kuma abubuwan da ya kamata na dinga yi. Tun daga lokacin da ta min, dalilin da ya sa nake respecting ɗinta kenan, nake son ta kuma nake ƙaunarta, don duk mai son ka ne zai gaya maka gaskiya, zai ce maka ka gyara kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, in kai kaza za ka yi achieving, in kuma kai kaza za ka ɓata rana.
Karo na biyu kashe jama'a muna ji muna Sorry, sir. Kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
To da kai kana nema ka kar wannan ba me ne yake kuka Akbar. Kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Dan annabi kar ku kashe ni, Tsargiya nake.
Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Ku ci gaba da subscribing ɗin Awarwasa 24 TV domin samun ƙayatattun bidiyoyi da fina-finai irin na Hausawa a wannan tasha. Kar ku manta, sunan tashar A Warwasa 24 TV. Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon bidiyoyi masu nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Assalamu alaikum. Ina masoyan mu maza da mata. Na san kuna son ganin abubuwan mu kala daban-daban. To ku garzayo A Warwasa 24 TV saboda ku duka ganin abubuwan mu na YouTube channel. A Warwasa 24 TV, kar ku manta ku danna mana subscribe daga zarar mun ɗora abu da ku sanar muku, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.